Jarumanmu a yau.
Mai kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a cikin shirin Jarumanmu a yau da yake zo maka a YouTube channel namu Tsanu TV. Haka kuma mai kallo zaka iya kallon mu a Equity TV channel na 133 a Decoder StarTimes da ke jihar Sokoto. Kamar da mai kallo ya sani, shirin Jarumanmu a yau shiri ne da ke bamu damar gayyato fitattun mutane a ɓangarori daban-daban inda suka yi fice a gurin taimaka ma al'ummarsu. Haka kuma muke jin ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa, nasarori da kuma tasirin da suka yi a al'ummominsu. Suna ba da shawarwari ga masu tasowa domin su koyi juriya, haƙuri domin tabbatuwa ga ci gaban rayuwarsu. Mai gabatarwar ku Saratu Sanusi ke cewa ku biyo mu domin ganin wace baƙuwa muke da ita a wannan makon. Sai ku dakace mu.
Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Mai kallo, barkanmu da dawowa. A wannan makon, mai kallo, muna a jihar Sokoto inda muka yi kicibis da mace mai kamar maza wadda ta yi fice gurin taimakawa al'ummar da ke garin Sokoto, ba wai cikin gari ba, a'a, birni da ƙauyuka. Ta yi fice gurin taimaka ma na ƙasa da ita, makahi, guragu, marayu da dai sauransu, inda take taimaka musu. Wani lokacin ma har tare da ita suke shagulgulan bikin sallah, wani lokaci suke shan ruwa a watan azumin Ramadana. Haka kuma ta taɓa ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya ma bata bar shi a baya ba, kuma tana koya ma 'yan uwa matasa mata sana'o'in hannu daban-daban domin su yi dogaro da kansu. Mai kallo, kar in cika ka da surutu, bari in sada ka da baƙuwarmu a wannan mako domin gabatar mana da kanta. Hajiya, barkanmu da kasancewa tare da ke a wannan makon.
Barka ka dai.
Hajiya, yau ga mu a jihar Sokoto. Mai kallo yana so ya san tare da wa muke.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna tare da Hajiya Fatima Ahmad Mai Gari. Ni ce shugabar gidauniyar Fasauda Support Foundation, kuma ni ce CEO a Mother and Daughter Training Center.
Mai kallo zai so ya san takaitaccen tarihin Hajiya Fatima.
To, alhamdulillah, takaitaccen tarihin Hajiya Fatima. Hajiya Fatima an haife ta a garin Kaduna. An haife ni October 10, 1984. Kuma na yi karatu a Kaduna, kuma na taso a Kaduna, ko da gefen karatu ban yi mai tsawo ba, aka yi min aure. Aure ya kawo ni jihar Sokoto. Kuma yanzu aƙalla ba a ƙasar ba ina cikin shekara 17 kenan a cikin jihar Sokoto.
Hajiya Fatima, ga ki 'yar jihar Kaduna kuma da aure ya kawo ki jihar Sokoto. Ban sani ba ko me ya baki sha'awa ya sa kika buɗe wannan gidauniya, duba da cewa Sokoto ba jihar ki bace, aure ne ya kawo ki.
Haka ne gaskiya. To, duba da yanda na taso, ni ma na taso cikin maraici. Ni marainiya ce, tun ina ƙarama na rasa mahaifina. To, inda aka riƙe ni a nan Kaduna tun ina ƙarama gaskiya na koyi sana'o'i. To, kuma da na fara sana'o'i aka yi min aure, maraicin ma ya hana ni karatu. Da na yi aure kuma na zo na ci gaba da sana'o'in. To, sai na ga to yanda na taso kuma gashi yanzu ina sana'a, to yana da kyau ni ma na san akwai ire-ire na da dama. Yana da kyau ni ma sana'an nan in jawo waɗanda suke buƙatan taimako kamar yadda na nemi taimako a baya. To, shi ya sa ni na kafa wannan ƙungiya na marayu, Fasauda Support Foundation, saboda ina taimakon marayu da gajiyayye da mara galihu. Kuma mata muna koya musu sana'o'in hannu daban-daban. To, abin da ya ja hankali na kenan.
Duba da cewa kin taso marainiya, dole akwai ƙalubale da dama da aka fuskanta a rayuwa.
Ƙalubale da na fuskanta tun daga ƙuruciya na har ya kai lokacin da na yi aure, gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama. Saboda kamar yadda nake gaya miki, duk wanda ya taso a gida maraya, aka ce ba uwarka ba ubanka a gida, to sai kai karo da ƙalubale. To.
To wannan ƙalubalen ne ya ja ra'ayina, ni ma yanzu nake ɗauko marayu nake riƙe su a hannuna. Saboda yanayin da na tashi gaskiya bana son yaran su tashi. Shi yasa a kowane lokaci nake gaya ma iyaye da aka bar musu riƙon marayu su kula da amanan Allah da aka ba su. Saboda akwai challenging sosai a rayuwa, ba ma kamar na 'ya mace. Don duba ga yanayi ba kula shi ya hana ni ma karatu dogo. Amma dai alhamdulillahi yanzu ma da shekaru na Allah da ana nan ana hiɓɓasa.
Muna so mu ji shin irin yadda kika taso a cikin maraicin rayuwar ƙuncin da kika yi wanda idan kika tuna shi ranki zai irin sosu wanda ba za ki so wata ko maƙiyarki ta shiga cikin irin wannan ƙuncin ba.
To gaskiya inda na taso kin ga gidan riƙo na taso, kuma su ma suna da yara. Amma duk wani aikin wahala da wani aiki na ƙasƙanci wannan marayan ake bar ma, kamar ni gaskiya inda na taso haka aka yi min. Yaran gidan an kai su makaranta, ni ba a kai ni ba. Na dai zama kamar 'yar aiki yanda wanda yanzu ko a yanda nake yanzu ni na ɗauki 'yar aiki ba zan so in bar ta haka yanda aka bar ni ba. Saboda dole in sa ta makaranta kuma dole in kula mata da al'amuranta. To ni gaskiya wannan lokaci na kasance ban samu wannan ba. Shi yasa ne ƙoƙarin koyon sana'a tun ina 'yar ƙanƙanuwata. Kuma sana'an alhamdulillahi ya kai ni gurare da dama. Tunda a sana'o'in nan kin ga har ƙasashe na fiffita. Na fita ƙasashe ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ƙasashe daban-daban. Wanda a baya ni an mun dan in koma ƙasa ne. Ban san yadda zan fassara shi ba, yanda ba zan achieving abubuwa a rayuwana ba.
Ba za ki ce
Amma kuma sai ya zama min alheri, sai ya juya. Sai ya kasance gidan da suka yi min hakan ma ƙwarai 'ya'yan sun yi karatu. Amma kuma yanzu cikin yardan Allah da cikin iyayen Ubangiji ni na zo kuma ina taimakon masu karatun.
Ta ya aka yi kika koyi waɗannan sana'o'in, kuma waɗanne sana'o'i ne kika koya? Shin da kuɗi kika biya ko kuma a'a kyauta aka koya miki? Cikin gidan da kike na ake sana'o'in nan ko kuma a'a sai kin fita wajen gidan?
Cikin gidan da nake nake sana'o'in, saboda ban mancewa ina yarinya lokacin ruwa, kin ga ruwa ɗin nan da ake saida ba pure water ba ne. A leda za ka je ka ƙulla, in ka ƙulla sai ka sa algarara, sai ka siyo ƙanƙara sai ka sa. In ka sa sai ka sa algarara ka rufe. To waɗansu za ki ga suna zuwa talla, amma gaskiya ni ba talla nake ba saboda ƙofar gidanmu kaman ana taruwa sosai a nan Kaduna a Sabon Tasha lokacin da na taso kenan. To nan nake ajiyewa, idan ya ƙare zan ƙara zuwa in siyo santana, in ƙara zuwa famfo in ƙuƙƙulla, in zo in ƙara ajiyewa, in ƙara sa algarara, in sai ƙanƙara in faffasa in sa. To wannan abin sai ya taimake ni da na taso sai kuma na daina na ƙanƙara saboda na ruwan, saboda sana'an dama nawa ne, da shi zan sai mai, da shi zan sai sabulu da sauran abubuwan rayuwa. To cikin iyayen Ubangiji sai na zo sai na daina shi. Na zo na kama wani a nan ƙofar gidan namu kuma dai still nake yin sana'o'in. Na zo ina sai da irin kayayyaki, zan je in saro irin su kayan fruit ɗin nan, irin lemu duka zan zo kuma a nan ƙofar gidan namu in saida. Ana nan ana nan kuma shekaru ɗan ƙara na ƙara wayo, a nan gidan namu akwai maƙociyarmu tana zuwa tana saro kaya. Sai ran nan na bi ta. Na ce ni ma zan je in saro kayan nan. Aka ce Kano ne, ai ban isa zuwa ba. Na ce a'a zan je. Na ɗan tara kuɗi na bai da yawa. Cikin yardan Ubangiji ko na je, ni da na je sai na saro 'yan kunne da sarƙa da kayan hoda haka irin su fankeken nan irin namu na da, dan da gwangwanin a gwangwani yake ƙarami. To cikin kuma yardan Allah sai abin ya tafi. To an fara wannan kuma har na kai ina sai su underwears haka, kayan mata na ciki, ɗan takalmi slippers, kuma har ya kai mun zannuwa, ya kai turame. A'a, abu yana nan yana nan har ya kai ina zuwa Dubai, ina zuwa Saudiya, China, Malaysia. To kin ga sanadiyar ruwan nan ne dai ya kawo min wannan sana'a. Kuma tun kafin in aure har na zo wanda ma nake riƙon suke riƙon nawa, kuma na zo ma ina taimaka musu. Dan Allah ya sa albarka a sana'a. Kuma a hakan na je na ɗauko mahaifiyata don tana aure ne a ƙauye. Na je na taho da ita, na ce gaskiya ni ban yarda ta zauna a ƙauyen nan ba. Na dawo hannunta. To dawowa na hannunta gaskiya sai rayuwa na ya canja. Sai na ɗauko mahaifiyata, kin ga na sai mata injin markaɗe, muka yi ma gidan kanmu. Kin gane? To gaskiya abubuwa sai suka canja. To sai ni aure, amma ko da ni aure na barta cikin sana'o'inta ita ma Don kusan in ce ma ni na ɗaura ta akan sana'o'i.
Za mu so mu ji nasarorin da aka samu a rayuwa da kuma tasirin da suka yi a al'umma.
To gaskiya an samu nasarori, don tun lokacin da na yi aure, tun kafin yi aure ma na fara samun nasara. Saboda ni ban ma yi aure ba sai da na mallaki motan kaina a lokacin, a da kenan ma, kin ga shekaru kusan 20 ko 17 baya. Kin ga ko an samu nasarori. Kuma ko da ni aure na zo na ci gaba da sana'o'ina, ban fasa ba.
Ba a yadda sana'a
Dan ya gani cikin sana'a, ya gani ina sana'o'i, ina siyo kaya sosai. To sai ya bar ni na ci gaba da sana'o'ina. Kuma har yanzu ban fasa sana'o'i ba, sai ma ƙaruwa suka yi. Dan da saye da saidawa kaɗai nake yi. Amma yanzu kuwa har ya kai da ina buɗe guri musamman don in koya ma mata ire-ire na sana'o'i.
Amma ban sani ba ko kin cimma burin da kike so ki cimma a rayuwa? Duba da cewa za ki ga akwai burin da kike so tun kina ƙarama ki cimma, sai aka zo yanayi da kuma yadda aka taso bai sa ke cimma wannan ke samu cimma wannan buri ba, amma yanzu da aka samu buɗi, alhamdulillah, ban sani ba ko kin samu cimma wannan buri.
Ina kan cimma burin nawa, saboda a rayuwa na abin da na ƙudurta wanda nake so Allah ya taimake ni a cikin kashi 100 kusan in ce miki 50 ya cika. Dan ma mai rai da buri.
Sosai.
Eh, na cimma burikana da dama saboda dama ni dai rayuwata ba abin da ya wuce in ga na taimaki al'umma, kuma in ga na sa mahaifiyata cikin jin daɗi da annashuwa wanda har ta koma ga Allah, kuma alhamdulillah. Kuma taimakon nan da nake yi na jama'a shi ma yana ƙara sa ni farin ciki sosai. Shi yasa gaba ɗaya ƙungiyar da na ƙirƙira ta gaba ɗaya a taimako take. A taimako take kuma alhamdulillah. Gaskiya kuma ina roƙon Allah ya kama mun taimakon ma ya wuce haka.
To Hajiya, duk da cewa dai su nasarorin suna ta tahowa, muna so mu ji shin ita wannan foundation ɗin ta ya aka yi kika gina ta, a ina kike samun taimako?
To gaskiya ita wannan foundation, kamar yadda na gaya miki, sunan na ne da na mahaifiyata na haɗa, kuma taimako, duk taimakon da nake samu gaskiya taimakon Allah ne saboda sana'o'in da nake yi. Kamar yadda na gaya miki, na tashi cikin horon sana'a, to duk da haka ban zauna haka ba. Akwai sana'o'i, yanzu haka ma ina shirin in Allah ya yarda ina son in je Kano in koyi wani sana'a. Na ga sana'a ko a TikTok ne ko a Facebook ne, in dai akwai contact gaskiya zan nema. Akwai wasu ma da na kira suka ce ba su jin Hausa, ba ma 'yan Najeriya ba ne, suka ce kowane ƙasa suke. To da a ce irin wanda suke jin Hausa ne ko Turanci, wallahi sai na je na koyo don na san zai mun amfani. Shi yasa muke da sana'o'i daban-daban wanda nake koya mata. Yanzu kin ga na koya mata mutum 200 sana'a. Gab da azumi ya kamata in yaye su, sai Allah ya mahaifiyata rasuwa, sai na ɗaga, amma yanzu Allah da nan da wata ɗaya nake so in yaye su kuma sun iya.
Allah ya ji ƙanta ya mata rahama tare da sauransu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna so mu ji kaɗan daga cikin irin sana'o'in da kike koya wa mata.
To gaskiya kin ga ina da santa na koyar da ɗinki da saƙa na ulu, kuma muna koyar da su sabulu, man shafawa, har garin omo. Muna koyar da abinci, girke-girke da dama, don shi abincin ma ni ina yin shi har sana'a. Eh, kin ga in mace za a yi mata aure tana zuwa ta biya in koya mata girki na wata ɗaya ne, sati 2 ne. Kuma ina abincin seminar, ina abincin biki, ina yin decoration na biki, gyaran hall haka. Ina ma son Allah ya taimake ni har event center in yi shi. To kuma muna koyar da makeup, muna koyar da shi kanshi decoration na biki ɗin nan muna koyar da shi. Irin shampoo na liquid na wanke kai da man gashi na gashi da har irin na abun nan, me ake ce mai, ba relaxer ba, steaming, duk muna koyarwa. Duk dai harkan da ya shafi da man shafawa, vaseline da wanda ba vaseline ba, duk muna yi. Muna turaren wuta, muna humra, abubuwa da dama dai duk muna yi wanda ya danganci sana'a ne a cikin gida mace za ta yi shi.
To Hajiya, bari mu je mu ɗan nisa sai mu dawo mu ɗaura da tattaunawar mu. Mai kallo, muna tattaunawa ne tare da Hajiya Fatima Ahmad Maigari a nan jihar Sokoto.
Inda kuma muka ji ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwa, ta yadda ta taso a cikin maraici, kuma duk da haka Hajiya Fatima bata zauna a maraici ba, ta tashi ta dogara da kanta, inda har yanzu aka ganta a wannan matsayin da take ciki. Mai kallo, sai a dakace mu.
Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Mai kallo, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa ne tare da Hajiya Fatima Ahmad Mai Gari a nan jihar Sokoto, inda muke tattaunawa da ita akan wato ƙungiyarta ta Fasaudat da ta ce ta taso cikin maraici. Maraicin ma ya ja ta har ta tsaya ta dogara da kanta, ta kai a wannan matsayin da take a ciki. Kun ji fa, Hajiya Fatima tun tana ƙarama ta yi harkar sayar da ƙanƙara da kuma saye da sayarwa na kayan yau da kullum. Mai kallo, bari mu koma zuwa ga baƙuwarmu domin jin sauran bayani daga gare ta. Ban sani ko Hajiya Fatima tana da wani buri da take so ta cimma a rayuwa.
Eh to, kamar yadda na gaya miki ne. Burin gaba ɗaya bai wuce na a taimaki al'umman Annabi. Gaskiya burina kenan. Eh, ina son Allah ya hore min da kuma mutane wanda suke ba da gudunmawa, taimako zuwa ga al'umma. To ina son gaskiya inda nake Allah ya ɗaga ni in wuce haka. Ma'ana, kin ga yanzu a jihar Sokoto akwai inda muka shiga muka ba da tallafi. Akwai wanda muke duk shekara a gida, kuma muna yin bikin sallah da marayu. Za a zo da marayu daga gurare daban-daban, mu samu manyan malamai na jihar nan su zo ranar sallah, a ci a sha da yaran, a ɗan musu wasa, kuma mu ba su ɗan ƙaramin buhun shinkafa. In an je gida a dafa musu, kuma mu yanka shanu kamar biyu, uku, ya danganta dai da yanayin shekaran yadda ta zo mana. To gaskiya ina son Allah ya taimaka min ya wuce jihar Sokoto ma. In ga yau ga wani jiha can ana nan ana yi ko ban je ba, in ga ga wani jiha can ana can ana yi, dan ko ina akwai marayu, akwai wanda ba su da shi.
Wannan burin.
Amin ya rabbi.
Akwai 'yan uwa matasa, musamman ma mu mata, waɗanda za ki ga sun taso cikin maraici kamar yadda kika taso, amma sai ki ga ba za su iya tsayawa su kwatanta su ga ya za su yi da rayuwarsu ba, sai dai su yi ta zama cikin wannan maraici. Wace irin shawara gare ki, duba da cewa ke ma ke taso cikin maraici kuma baki zauna cikin maraici ba, har yanzu Allah ya buɗa miki ke kai da ƙungiyarki ta kanki wadda kike taimakawa?
Eh to, gaskiya wannan ka ce kai maraya ne ba za ka taimaki kanka ba, kuskure ne. Akwai lokacin da dai ya kai za a ɗauke ka kana neman taimakon wannan, dole ne sai an taimake ka. Amma akwai wani lokaci da za ka kai, kai ma sai ka yi taimakon in dai abin ya taɓa ka. Domin abin da ya sa na ce miki haka, akwai yaran da nake riƙo wanda na aure, na aurar da Balkisu a Kano, na aurar da Fati a Kaduna, na aurar da Fa'iza a Zaria. To Balkisun ta Kanan da zan aurar da Fati na daga bayan nan, sai gashi ta zo min da kuɗi, wai gashi in ƙara har 150,000. Na ce ina kika samu? Wa ita ma tana yin donut a gida, ana zuwa ana sara. Na ce masha Allah. To kin ga na bata training ɗin da ta ga muna wa mutane, don haka za mu wuni guda muna wannan sana'o'in ana an aka kawo mana. To kin ga wannan yanzu haka ni ina da yaƙinin Allah ya taimake ta, saboda bana kusa dai, tana Kano, mijinta in yayi mata fadillahi hamdihi, in bai mata ba, tunda gashi har ni ma ta kawo kuɗi in ƙara taimakon wata mareniya 'yar uwarta. To kin gani, to gaskiya ina kira ga matasanmu mata da maza, ka dage ka nema. In ka nema Allah zai shiga ciki, balle ma idan ka ce kai ma an ka samu zaka taimaki wani, to Allah zai dafa maka. Dan gaskiya ban manta, kin ga da yaro maraya guda ɗaya na fara, to amma yanzu alhamdulillah gashi yara sun kai 10. Kuma ni buri na ma Allah ya cika min gidan nan da su, in dai marayu ne. Kuma ina roƙon Allah ya hore mu abin da zan tufatar da su, in suturtar da su, in sa su makaranta, in kasance dai ba su da wani matsala a rayuwarsu. Ina roƙon Allah haka. Amma gaskiya an ka dage ka nema Allah zai shiga ciki. Ba maraya sai rago. Akwai maraya in kana ƙarami wanda kana neman tallafi ne, amma akwai shekarun da in ka kai har sai ka zo ka taimaki mai uwa da uba, in Allah ya yarda.
A ƙoƙarin da kike yi wurin taimakawa marayu da gajiyayyu da marasa ƙarfi, ban sani ko akwai wani abu da kika ci karo da shi, in ce na tausayi, wanda har ya sa kika zubar da hawayenki akan kin ga irin ƙuncin rayuwar da shi marayan yake ko kuma gajiyayyu?
Gaskiya akwai shi sosai. Ai dama duk mai harkar taimako to sai ya karo da wannan kashi da kashi. Akwai wata yarinya da nake riƙonta a nan. To gaskiya lokacin da aka kira ni aka ce ga yana an yi hatsari a mota, duk mutanen ciki sun mutu sai yarinyar nan ƙwaya ɗaya. To gaskiya hankali na ya tashi. Kuma da na ganta ƙaramar yarinya ne, gashi ba a san gabas ba, menene ba a san gabas ba, ta san kowa ba sai iyayen nan, kuma gashi a motar nan kowa ya mutu, kuma gashi ita mahaifiyar tata ba ta da alamun wani kati wanda za a ce daga gari kaza take ko daga gefe kaza take wanda za a bi a nemo ƴan uwan yarinyar nan, duk sai ya kasance babu. To gaskiya wannan abin ya tayar min da hankali sosai. Kuma yanzu alhamdulillah yarinyar tana hannuna, yanzu tana cikin shekara ma na uku kenan a hannuna. Ni ce uwarta, ni ce ubanta. To kuma aka wuce wannan, akwai wani gida da muke kai musu taimako, unguwa ne. To akwai wani shi ma ɗan ƙungiyar mu ne ya kira ni a nan cikin garin Sokoto, ya ce da Allah in zo akwai wata mata da yaranta gaskiya suna buƙatar taimako. Ban yi ruwa a gwiwa ba, a gwiwa ake cewa ko? Ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na tashi na tafi na je na same su da ita da yaranta. Gaskiya abin nan ya taɓa ni. Gashi marayu ne, ba su da uba, ba abinci, ga ƙuraje a jikinsu, ga gurin kwana, abokin babansu ne ma ya ba su wani guri inda suke kwana. To gaskiya na tausaya musu, al'amarin su ya taɓa ni sosai sosai. Shekaran jiya ne ma maman ta kira ni ta ce to bana ma su zo su anshi kayan sallah, na ce su zo su ansa mana in Allah ya yarda. To gaskiya yanda na gansu kuma, amma alhamdulillah mun mai da yaran makaranta, ita kuma mun ɗan koya mata sana'a, kuma mun ba ta kuɗi ta dinga ɗan siye da saidawa a cikin gida. To gaskiya yanzu alhamdulillah rayuwar yaran ya tafi yanda ake so. Yanzu ma ya mace har ma za a yi mata aure nan da ɗan watanni kaɗan. Na uku kuma akwai yarinya, duk da haka dai a nan gidan take. A Facebook na gani ana neman taimako, a zo da Allah a taimaka ma uwar yarinyar, mota ya buge su, kuma gashi ta fito gida da taɓuwan hankali, kuma ga yarinyar jinjira ce. Na duba na kalle su na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na kira wani yana mana rubutu a Facebook, na ce da Allah ya je ya bincika min inda ake neman taimako ɗin nan na yarinyar nan. Nan da nan ya je ya gani ya kira ni ya ce ga ta tana tashar mota ne, ga 'yan union aka haɗa da su. Sai na ce to bari in zo. Sai ce to amma ba zan yi gaban kaina ba, saboda dama mun samu irin wannan case ɗin muna zuwa zakka da waƙafi mu sanar da su. Na je na same su na ce to yarinyar da maman da yarinyar duk suna buƙatar taimako. Suka haɗa da mutane muka zo muka ga yarinyar, sai suka ce to wani shawara ya kamata mu yi? Na ce to mu fara kai su asibiti. Muka kwashe su muka kai su nan Udut. To uwar da yake tana taɓuwan hankali, da aka bata gado aka ce to ba za a bar yarinyar ka ta jinjira ce tare da uwan ba, tun daga halin da take ciki. Nan dai aka gyaggyara yarinyar, aka dressing ɗin raunukan su, ita kuma uwa aka bata gado. To na ɗauki yarinyar nan har uwar Allah ya bata lafiya. Daga nan Udut muka kai ta Kwari, daga Kwari kuma muka gano ƴan uwanta. To yanzu haka yarinyar tana tare da ni. To gaskiya yanda na gansu abin ya ban tausayi sosai. Kuma ƙarin ƙarawa da uwar ta ji sauƙi aka kai ta ga iyayenta, sai iyayen suka ce wai ba su son yarinya. To gaskiya abin ya taɓa ni, wai ba su son ta. Sai na ce to ni ina so, dama ni na riƙe ta. Kuma gaskiya alhamdulillah yanzu ga yarinyar nan ta wayo, yanzu dan ina ga ta kai shekara, ita ma za ta kai shekara 3 a hannuna. Kuma tana nan lafiya ƙalau, ina ma ƙoƙarin sa ta makaranta.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Harkan iyali. Ga wannan ƙungiya ga kuma iyali, ta ya kike yi?
Kowane gurin shi daban, kuma kowa ana ba shi lokacin shi. Eh, kowa ana ba shi lokacin shi, amma gaskiya dai su marayun nan na fi ba su lokaci fiye da komai.
An zo wurin.
Na fi ba su lokaci fiye da komai, tunda kin ga akwai 'yan ƙanana a ciki, akwai 'yan shekara 3, akwai mai shekara 4, akwai mai shekara 6. To kin ga akwai ƙanana a cikinsu, ko da akwai manyan su da yanzu a haka ina da 'yan mata guda huɗu wanda sun isa aure. Suna secondary school, ita ma tana NCE, wata tana school of nurse. To amma kuma duk gaskiya suna taimaka mana ƙasa da su dan kuma ko bana nan. Dan kin ga in kana sana'a dole kai tafiya ka je kai kwanaki. To amma gaskiya ban da problem, Allah na taimakawa.
Muna so ki faɗa mana abu ɗaya zuwa biyu wanda idan kika tuna shi yana sa ki farin ciki.
Akwai da ƙungiyar nan ta kai kamar shekara 3, sai ina ta ƙoƙarin ce da Allah a haɗa ni da mai martaba sarkin musulmi. In je in gaishe shi, kuma na ga shi ma irin abubuwan da yake yi na taimakon marayu. To aka yi min hanya na je na tsuguna ina gaishe shi, sai ya ce Ƙwarai, ya yarda ni uwar marayu ce saboda ya ga program ɗina a TV. Ya ce kuma ya ji daɗi. To ganin wannan wanda har babban mutum irin shi, mai martaba Sarkin Musulmi, yana kallon TV ya ga an yado aiki na na taimakon al'umma, har ya gani ya gane fuskan ya gaya min haka cikin jama'a a fadan shi. To gaskiya na ji daɗi saboda wajen aikin alheri ne ya gani. To kuma bayan haka na yi tafiya na je Saudi Arabia, na ga wani mutum shi ma yana gani na ya ce min uwar marayu. Na jiyo na gaishe shi, ya ce yana ya gani a Alu TV ana hira da ni. To gaskiya wannan duk yana sa ni jin daɗi sosai in na tuna. Kuma duk da haka kuma akwai wani bawan Allah, shi ma ba ma a Najeriya ba ne. Na je duty free ina siyayya, za mu hau jirgi, shi ma gani yana gani na ya ce min uwan marayu. To gaskiya shi ma na ji daɗi. Kuma a lokacin ma har ya ɗauki kuɗi ba ma na Najeriya ba, dala ya ban, ya ce ga nan ya ba da sadaka in na zo in ma yara hidima da shi. Ya ce ya ga marayun da nake riƙo. To gaskiya ni a kullum in na ga mutane sun sani a wajen taimako ina jin daɗi kuma ina alfahari da shi, kuma ina roƙon Allah ya sa in ƙare a cikin taimakon al'umma.
Yanzu akwai wadda kila a nan jihar Sokoto take, bata san da wannan foundation ɗin naki ba, kuma ta ji irin sana'o'in da kika koyarwa, ga ta marainiya ce tana so ta yi dogaro da kanta. Ta yaya za ta yi ta same ku?
Muna da ofis nan wajen Bafra Institute, saman Habila Ice Cream, ofis ɗin mu na nan. Don mutane suna zuwa, wanda in muka ga akwai wanda za su zo sai mu ce to kun ga yanzu mun yi koyarwa, ku bari sai lokaci kaza. Amma akwai yanayin da in na ga mace a ciki ko yarinya zan ce to a saka ta cikin wanda suke biyan kuɗi a koya mata ta iya.
Mai kallo, iyakacin tattaunawa mu kenan tare da Hajiya Fatima Ahmad Maigari, wadda ita ce mu'assasi ko in ce mu'assashin ƙungiyar nan ta Fasaudat Foundation, wadda kuma kun ji ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwa, duba da cewa ta taso marainiya. Hajiya Fatima bata tsaya ta dubi maraicinta ba, tun tana ƙaramarta Hajiya Fatima ta dogara da sana'ar hannu. ‘Yar uwa matashiya, ɗan uwa matashi, kar ka ce kai maraye ne, wai za ka zauna ka ce sai an yi maka, a'a. Tashi ka dogara da kanka. Mai kallo, ka ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel namu Tsanu TV. Haka kuma za ka iya kallon mu a Equity TV channel 133 a decoder StarTime da ke jihar Sokoto. Saratu Sanusi ke cewa mu zama lafiya.
Ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.